Burina shine ina so in zama irin a ce irin attajiran macen nan 'yar kasuwa. Wanda irin a ce a zan zo ma in danna Dangote suna ta ce a Hajiya Maimuna wata yarinya kaza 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 kaza. Sunana Maimuna Muhammad. Haifaffiyar 'yan Maiduguri ce ko? Yes, amma na girma a Kano. To, Maimuna wata yarinya dai sunan fim ne, fim ɗin da na fara yi kenan na farko. Eh, to gaskiya ɗan jima. Saboda ina ji da na fara da Ahmed S. Nuhu na fara fim. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Muka fara aikin fim ɗin nan ina ji da sati 2 Allah ya masa rasuwa. Kaga kenan yanzu idan ka ce za ka auna zai shekaru kusan 10 ko fiye da haka. Fim. Haka ne. Ka san shi kowa yanda ya ɗauki fim, ka gane? Maybe wani zai shiga ne saboda kawai ya ga yanda yana kallon fim, a kai wani ya burge shi, wancan ta burge shi, ka gane? Akwai irin wayannan ko ba haka ba. Amma ni a matsayina ni fa a matsayina ni na ɗauki business ne fim, ba wai don wani abu na yi sha'awansa ba. Kawai haka Allah ya rubuta da rabona da kuma cin abinci na a cikin harka, shi yasa na shiga. Ba zan iya lissafa su ba gaskiya. Na ce zan iya lissafa su kam za ɗan ɗauki lokaci, alhamdulillah. Duk ina son su, amma kuma na fi son wata yarinya. Eh, ya ɗan ban wahala, sannan kuma shine fim ɗina na farko da zan iya ce mutum ya ɗan yi shirme da wayansu abubuwa dai haka dai. Shi yasa yake burge ni wani lokaci idan na tuna. To, kowa nawa ne, kuma kowa ina jin daɗin aiki da shi, daga manyan har ƙanana. But gaskiya na fi jin daɗin aiki da Ahmed S. Nuhu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Maybe ko saboda shi ne na fara fim da shi. Kowa tawa ce, kuma kowa ina jin daɗin aiki da ita daga iyayenmu har wanda muke sa'anni da ƙannenmu duka. Amma gaskiya na fi jin daɗin aiki da Hauwa Ali Dodo, Allah ya ji ƙanta. Ai ni matauraruwa ce. But kowa nawa ne, amma gaskiya tana burge ni Hauwa, Allah ya ji ƙanta. To ai hanya kuwa, to ka san ai mutum ba zai rasa ba, but gaskiya na manta ko mene ne ba idan na kwafsa. Ai to an ka kula ai mu mata a nan kuɗin mu yake tafiya. Komi ma za ka ga a cosmetic, a menene, a kaza, ka ga mace da ai mace 'yar kwalliya ce. Ba haka ba, a nan kuɗin ta yake tafiya. Ko nawa kike da shi a kin samu kuɗi kina tunanin za ki siya kaza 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 kaza. Nan mata sun fi kashe kuɗi gaskiya. To haka ne. To gashi nan dai. Awa nawa nake, awa nawa nake? To zan iya kai awa 5. Ah, no, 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 no. 1 hour. Ai wannan tambayar tana kan kowace ƴa mace, ba ma ni kaɗai ba, ba ma wai ni Maimuna ba ne ba, a yaushe za ki aure? Eh, da yake ni ka tambaya. Ya ana yi saboda za ka ga wani zai iya kawai tambaye ka ne ba dan kawai tambaye kawai da shi zai yi maka wannan tambayar ne saboda ya ji amsar da za ka ba shi. Saboda ni abin da na yi imani shine aure nufi ne na Allah, ko ba haka ba? Duk yanda kake son aure, yanda kake jansa, ko addu'a kake yi, idan Allah bai ce ga lokacin da za a yi ba, ba da tunanin zai zo. To ai ka san duk wani burin musulmi babu ba zai wuce ka ce kana so ka tafi Saudiyya daga nan ka tafi Madina ba. Wannan shine farkon burin na musulmi kenan, duk inda musulmi da yake. Amma ka ce a nawa inda zan je in yi holiday ko wani guri, eh, garuruka da yawa nake so. Ƙasa To ai na riga na ambace su ƙasashen, abinda ba zai wuce wayannan ba inda za ka je din. To abin farin ciki shine a duk lokacin da zan tashi da safe in sami ni lafiya na lau, ina numfashi, alhamdulillahi, na gode wa Allah, wannan shine farin ciki na. To, ka san shi ɗan adam, a duk lokacin da aka ce maka ka rasa iyaye, to wannan shine baƙin cikinka. Especially ma a ce iyayenka a gabanka suka rasu kana gani. To ina tunanin babu abin da ya kai wannan baƙin ciki. Saboda a duniya ba za ka taɓa samun su ba. A nan mijinka ko ya mutu, inda baka wuce aure ba za ka yi aure ka samu. In baka wuce haihuwa ba za ka iya aure ka haifi ɗaya za ka samu. Amma kar ka manta fa iyaye ba ka taɓa samun su ba. So baƙin ciki na shine ranar da na rasa mahaifina. Sai dai muna musu fata Allah ya ji kansu ya musu rahama, mu ma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Kasa shi ɗan adam yana da buri a rayuwa. Burina shine a duniyar mu ta yanzu da muke cikin ta, Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shine burin mutum na farko. Sannan aka ce kuma burin abin da kake so a duniya shine menene? Ba zai wuce a'a ka yi aure waye ka samu zuri'a ɗaya ba. Wannan ma ina da buri. Amma ni burina shine ina so in zama irin a ce irin attajiran macen nan 'yar kasuwa. Wanda irin a ce a zan zo ma in danna Dangote suna za ce a Hajiya Maimuna wata yarinya kaza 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 kaza. To kaga kowa yana da burinsa, amma gaskiya ni burina ina son zama 'yar kasuwa, ina son zama attajira 'yar kasuwa sosai wanda duniya kaɗan za ta iya san da ita. To gulma namu mu na mata gaskiya babu. Bana ma sha'awan shi kwata-kwata a rayuwata, babu. Amma ka san shi mata ai ba su rasa ƙananan maganganu ba, amma gaskiya babu, ban taɓa yi ba, kuma bana fata Ubangiji Allah ya sa a kama ni da irin wayannan. Saboda wani abu ne wanda yake da kunya ne a ce a kama ka kana gulman wani. A musulunci ma ba kyau, haramun ne. Haka ma idan aka kama ka da shi zaka ga kowa yana maka kallon a kaza kaza, a ina babu. Gar da gar na kama ana gulma na sai aka sunkuyar da kai ba ce komai ba, sai na wuce na bar gurin tunda na san da ni suke, kaga ba amfani mai nuna musu me kuke faɗa ko kuma me na yi muku, tunda sun san na gane, na wuce na bar gurin.